Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Yau kuma za mu tafi section 2 already. Ba dai test, ita ma dai ba test wani oral ba ce ba. Bari mu kalli statement ɗin da suka bayar a section 2 ɗin shi ma. Complete each of the following sentences with the most appropriate of the option letter. So suna nufin cewar ka cika waɗannan, ka cika gap ɗin da za a baka da kalmar da ta dace a cikin option ɗinka da aka baka. To, bari mu duba mu gani question ɗin me take cewa. A question ɗin tana cewa, "Dear Ken diagnose the disease and dash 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 some drug for patient." So wannan kalmar bayan and ɗin ake so a nemo kalmar da za ta dace da wannan gap ɗin da aka bayar. A option ɗin sun ba da A, administering, number B sun ba da dispensing, yawwa, number C, prescribing, number D, recommended, number E, suggesting. So a nan wacce ce za ta yi daidai? Idan muka ɗauko administrate means shigarwa, dispenses means kamar zubarwa, sai kuma prescribing su shine kamar ka rubuta abin da ya dace a kan magungunan da ya dace da cuta, sai recommending kamar yabawa, suggestive means shawara. So dama idan muka duba statement ɗin ya ce "Ken diagnose the disease and dash dash", wato Dr. Kent ya gano cutar and dash dash some drug for the patient, sai ya yi dash dash wasu magunguna ga mara lafiya. To kun ga administering ba za ta kasance amsa ba, sai dispense yi ma ba ya kasance ba, sai prescribing ita ce za ta kasance, sakamakon ita ce ka rubuta wa mutum magunguna game da cutar da take damun shi. Sai kuma recommending tana nufin yaba, ita ma ba daidai ba ne. Sai suggestive ma ba daidai ba ne ba. Abin da nake jan hankali a nan shine, firstly dai duk kowa wanda zai dinga ansa question ya tsaya ya dinga karanta statement ɗin da suke bayarwa kafin a shiga sections. Idan ka karanta statement ɗin section ɗin, sai ka shiga amsa jarabawar section ɗin. Na fata an fahimta. Thank you.